Jama'a, assalamu alaikum, sunana Usman Kabara. To gani a mota zan je tashar jirgin ƙasa. Zan ja mu je Washington DC mu ga me za mu iya tsintowa, kuma za ku ji daɗin wannan tafiya tare da ni. Saboda haka ku biyo ni, zan je in ajiye mota a tashar jirgin ƙasa ta Amtrak, sannan in hau jirgin ƙasa zuwa Washington DC. Akwai wani, bayan an ba wa baƙaƙe 'yanci, an 'yanta su kenan, akwai wanda ya fafutukar ganin an samu daidaito saboda wariya da ake nuna wa su baƙaƙen da kuma farare. Sai ya ce to dole fa sai an daidaita baƙi da fari. Saboda haka ya ta fafutukar da hakan ya sanadiyyar ma rasa rayuwarsa. Saboda haka ku biyo ni mu je mu gani shin wane ne wannan bazarate ko kuma gwarzon namiji wanda ya ja har baƙaƙen yanzu suka sami 'yancin da ƙila ma suke da shi. Sunana Usman Kabara, ku biyo ni. Zan gashi nan zan ajiye motata a nan, sannan kuma sai in je in hau jirgin ƙasa, don can baya na tashar jirgin ƙasa ce, saboda mu ga cewa me za mu iya samo muku. Yanzu ku biyo ni mu ɗauki jaka mu ga ina za mu iya zuwa. Yawwa. To kamar yadda na ce, a biyo ni zuwa tashar jirgin ƙasa. Nan shine tashar jirgin ƙasa, saboda haka zan zauna in jira jirgi ya zo. Kamar yadda na ce, za ku ji daɗin wannan tafiyar da zan yi, saboda harkar bauta harka ce da ta wahalar da baƙaƙen fata matuƙa a duniya, kuma duk wani abu da za mu yi ya kamata mu dinga la'akari da wannan. Saboda haka ga ni a hanyata. To jama'a, gani akan hanya na tsaya domin nuna muku cewa inda fa nake son in je ba wani waje ba ne face Martin Luther King Memorial, wato dandalin tunawa da ɗan fafutukar 'yancin baƙaƙen fata, wato Martin Luther, wanda a shekarun baya da suka gabata ya yi fafutuka, sannan kuma har fafutukan nan ta sanadin rayuwarsa.
I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will they be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream.
Gani na iso Washington DC, kuma ina bakin wurin shiga wajen tunawa da ɗan gwagwarmayar rajin kare 'yancin baƙaƙen fata, wato Martin Luther King Jr., wanda kuma a yanzu haka zan shiga ciki mu ga mutum mutuminsa, sannan ɗan baku bayani akan wane ne shi da wace irin fafutuka ya yi da duk yanda ma dai aka yi abin da ya kaya. Za ku ji ƙarar jirage saboda ina kusa da airport ne, wajen inda yake akwai filin jirgin sauka da tashin jiragen sama. Sai mun haɗu a ciki. Kamar yadda na ce, akwai jirage sosai, za a ji suna ta ƙara saboda akwai filin sauka da tashin jiragen sama na Ronald Reagan International Airport da ke Washington DC. Wannan dutsen da kuke gani, to a bayansa aka je aka yi mutum mutumin Martin Luther King.
To wannan dutse dai fari ne, domin kuwa da farin dutse aka sassaƙa wannan mutum mutumi na Martin Luther King. Kuma kamar yadda kuke gani, ina zagayawa ne saboda ku ga girmansa, yanda yake gabas da yamma, kudu da arewa, sannan tsawonsa daga sama har ƙasa. A tsawon wannan mutum mutumi ko dutsen nan da aka yi wannan sassaƙa a jikinsa shine ƙafa 30. Sannan a filin nan da aka ajiye shi, wato ainihin memorial ɗin nan na tunawa da Martin Luther, yana da faɗin eka 4 ne.
Wannan waje na zo ne saboda wannan wata na Janairu shine watan da ake tunawa da haihuwar wannan mutum mai suna Martin Luther, wanda asalin sunansa Michael, kafin daga baya mai da Martin. To ya yi fafutuka sosai wajen kare 'yancin baƙaƙen fata, wanda bayan an ba da 'yancin ga baƙaƙen fata, wato an 'yanta su cewa ba sauran bauta a Amurka, to sai ya zama kuma akwai wariya, wato segregation kenan. A ce bayinku daban, na farare daban, banɗakin Kenan na zagayawa. Sannan akwai makarantu daban, wurin aiki, ofisoshi, ko ina dai aka shiga aka fita, to sai an bambance ga na farare ga na baƙaƙe. Har hatta school bus, wato motar da ake hawa a je makaranta, ta baƙaƙe daban, ta farare daban. To wannan ce ta sa Martin Luther ya tashi da fafutuka ba ji ba gani. Kaɗan daga cikin tarihin Martin Luther King shine an haife shi ne ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1929 a Atlanta da ke jihar Georgia a nan Amurka. Sannan kuma ɗan fafutuka ne na kare 'yancin bil adama, ko kuma in ce baƙaƙen fata, wanda aka fi sani da African American Civil Rights Movement, wanda wannan ce ta sa ya fice sosai, wanda kuma aka sha gwagwagwa da shi ba ɗan kaɗan ba. Sannan yana fafutukar kare masu ƙaramin ƙarfi, wato ma'aikata kenan, a faɗin duniya ko ina. Yana shelar cewa ya kamata a ce akwai wannan daidaiton tsakanin ma'aikata ne, a'a tsakanin baƙaƙe da farare ne, duk gaba ɗaya. Kar a damu, ina kusa da tashar jirgin sama ne, wato sauka da tashin jiragen sama ta Reagan Airport. Za a ji akwai ƙarar sauka da tashin jirage, saboda haka sai a yi mana afuwa. To wannan bawan Allah dai ya yi fafutuka ba ɗan kaɗan ba, wanda ƙarshe dai har wannan fafutuka ita ce sanadin barinsa duniya, domin kuwa an kashe shi ne a ranar 4 ga watan 4 na shekarar 1968, wanda aka harbe shi, wato assassination kenan, wanda kuma ya mutu yana da 'ya'ya shida da ya bari. Sannan a fafutukar da ya je gidan yari, a lissafin da aka yi ta kai sau 29. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Martin Luther King da kuke ji ana magana a nan Amurka, wanda kuma kowace ranar 15 ga wata a Amurka na Janairu, wato rana ce da aka ware don hutu saboda a girmama shi. Wannan wuri kuma an kafa shi ne saboda girmama shi, tare da kafa wannan waje da gunkinsa ko kuma mutum-mutuminsa gashi nan a baya. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya sa ni ce to bari in zo in nuna mana wannan waje. A jama'a, wannan waje na Martin Luther Memorial, wato wajen tunawa da Martin Luther, yana cikin wato wurin da ake kira ne West Potomac Park, wato a nan cikin ƙwaryar Washington DC kenan. An kuma buɗe wannan waje ne a ran da aka kafa wannan abu kenan. To an buɗe shi a ranar 22 ga watan Agustar shekarar 2011, wanda kuma tun daga wannan lokaci dubban mutane suke zuwa daga ƙasashen duniya domin su ga wannan waje na Martin Luther Memorial. Sannan ana ta aiki a wurin, za ku ji ƙarar jiragen sama, za ku ji ana ta shara ku ƙararraki kala-kala, mutane suna ɗan magana a bayan fage. Duk sai a yi afuwa saboda waje ne dama na jama'a. Sannan kuma babban abin shine mu zo mu nuna muku shi wanda ya zana wannan abu ko kuma wanda ya sassaƙa wannan gunki, shine sunan shi Layijin o Layishin, ban sani ba ko na faɗa daidai. Layishin shine wanda ya zana wannan abu har aka yi wannan zayyana. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kawo mu nan memorial ɗin nan na Martin Luther, na tunawa da ɗan fafutukar yaƙin baƙaƙen fata Martin Luther King.
A waje ne mai kyan gani sosai, musamman idan ka kalle shi daga ɓangaren ruwan nan da agwagi suke kai. In ka kalla, ko in ce in kuka kalla, za ku ga cewa yana da shahararren wuri, a tsaftace yake, ga wurin shigowa can inda aka yi wato mashiga, kuma ta nan za ka iya fita. Duk da yake ta nan baya ɗin za ka iya ficewa ka yi taka hanya, saboda akwai hanyar da ta zagaye wannan ruwan, wanda in ka tafi za ka tafi har Jefferson Memorial da makamantansu. Wannan kuma za ku ga shi nan mutane suna ta hotuna, kuma za ku ga an ajiye furanni a wurin, saboda a wannan wata na Janairu 15 gare shi shine watan da aka haife shi, ko kuma kwanan watan da aka haife shi, 15 ga watan Janairu na 1929 ɗin da aka haife shi. Gaba ɗaya kuma wannan mutum, wato Martin Luther, ya mutu yana da ƙuruciya sosai, domin gaba ɗaya shekararsa 39 ne a duniya. Daga 1929 zuwa 1968 za ku ga bai ma tsufa ba. Sannan ya rasu ko mutuwarsa an harbe shi ne kan titi, kusan yana ba da bayani ko yana jawabi akan maganar da ta nuna wariya ga baƙaƙen fata a duniya da musamman cikin Amurka.
Kamar yadda na faɗa kenan, gashi nan dubban mutane ne za a ga suna shigo a ƙasar nan saboda wannan abu. To jama'a, anan na kawo ƙarshen wannan ziyara ta wajen tunawa da Martin Luther King Jr., ɗan fafutukar rajin kare 'yancin baƙaƙen fata a Amurka, wanda ya rasa rayuwarsa a shekarar 1968. Sannan kuma duk ranar 15 ga watan Janairu kusan shine ranar tunawa da wannan tahaliki a nan Amurka, kuma rana ce da gwamnati take ba da hutu saboda tunawa da shi da fafutukar da ya yi. Kuma fafutukarsa ita ta sa ɗaya daga cikin abin da ya tabbata, wato na 'yancin baƙaƙen fata a Amurka, ya yi ƙarfi.
Ta yanda ya ce dole a yi equality, wato a daidaita, a daina wariya, bayi a rabe, a'a wurin a makaranta ne, a ofisoshi da makamantansu. Saboda haka na bar ku lafiya, sai Allah ya kai mu a wani sabon bidiyon. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Salamu alaikum.
Kar a manta da danna subscribe a tashar Usman Kabara ta YouTube da kuma biyan shafukana na sada zumunta @UsmanKabara. Na gode.